Wa Sani Danja fa al'umma, mutane kun takura wa Sani Danja. Mutum kawai yayi waƙarsa, kun hana yi sukuni ko ba komai ba. Mutumin nan fa, ana tigeza, ana tigeza, muna social media nan muna kallo, kuna gaggaya mai magana. Ai baiwa baiwa ce, wani in ya isa yayi mana. Kuma ku faɗa mun abin da bai yi daɗi ba a cikin waƙa. Ya ce aikin dawa yau ga kwai ya soya a bakina. To duk duniya wane ne wanda baya so a ce kaza ta soya a bakin yi ko kuma kwai ya soyi? Ba na son iskanci. Akan Sani Danja nakan iya tsirara muku rashin mutunci. Na rantse da Allah ya ishe na. Sannan jaye kaza ya kaza. Yanzu kosai na nake, ina cikin suya kosan nan naji ana yau mulkin dawa yau ga kwai. La ilaha illallah. Jifa ne amma za a wuce. Na rantse da Allah ku kiyaye ni akan Sani Danja, ku kiyaye ni akan Sani Danja. Juyin jiyo yau ya ga kwai, wani in ya isa yi mana. Ni dai bari na je kan kosai na. Eh, na ji a jikin matarsa mu zo.
Ɗan jarida, ai aljani Buguzama shine yake rubuta wa Sani Danja waƙa. In ban manta ba, tun 1999 aka kulla wannan yarjejeniyar. Shi yasa duk wanda ya saurari waƙar, in dai kana da ƙaramin aljani sai ya tashi. Yasa nake roƙo ga gwamnatin Kano ta taimaka, tun da yanzu yana cikin gwamnatin, a kai shi a yi masa ruƙuyya, aljani Buguzama ya fita a kansa. Amma dai saurari waƙar ka ji yadda salon Buguzama yake.
Kai barau jigijin barau jigijin jum jum barau, jin daɗin talaka barau na Abba Kabir Barau.
Amma ba Allah, wallahi dalla da alamun Sani Danja, wallahi aljanin da suka shafe gaskiya. Aljani Buguzama, baka kyauta mana ba tsakani da Allah. Mu da muke jin mai a ce aljanun ne suka shafe mu, to in dai da halin da za a ma Sani Danja ruqiya, tsakani da Allah a masa ruqiya a raba su da aljanun nan. Gaba ɗaya waƙa ta da haka na aljanu dan girma.
Gaskiya duk wanda ya masa Sani Danja asirin nan, Allah ya isa, wallahi ban biya fe mai ba. Duk wanda ya masa Sani Danja, haba, wannan ai zalunci ne mutane. Dan girman Allah ku duba ku ji wannan haka, in dai ba asiri ba ce, in dai ba asiri aka masa Sani Danja ba aka sa ya je wannan waƙa, wallahi wannan waƙa dai Sani Danja da hayyacin shi ba zai yi ta ba. Ni ba na gushe mawaki, ba na zagin mawaki, amma magana gaskiya, Sani Danja wannan waƙa duk wanda ya mai asiri magano shi, wallahi sai mun ci uban shi. Jama'a, dan girman Allah ku saurari waƙar Sani Danja ku ji. Ni ba zan ce komai ba, amma da ku saurara ku ji, ku yanke mana hukunci.
Su sun gudu, mu mun tsaya, mu ne ki gudu, mu muke sa gudu. Sun ga ruwan kuru'u sun firgita, suna ta tsoron dodo. An kwasa mai guduma dukan APC ta yi ƙasa na Abba Kabir. Ka gagara gwamnan Kano.
Dan girman Allah jama'a, kuma na adalci. Mu ga mun mawaƙa ne masu tasowa, ba za mu jawo shin wani mawaƙi ba wai, amma da wannan waƙa in dai ba asiri aka ma Sani Danja ba, in dai ba wani abu aka ma Sani Danja ba, da hayyacin shi ba zai yi wannan waƙar ba. Sani Danja na gaba da mu ne ko ba ga, amma mu masu tasowa wallahi tallahi ko ni ba zan yi waƙa mara daɗi kamar waƙar nan in saki ba. Wallahi ko ni ba zan fasta waƙa mara daɗi kamar wannan waƙar ba. Wallahi ha ba Sani Danja. Amma dai za mu yi dogon nazari, za mu duba waye asirin nan, mu gano shi wallahi sai mun kashe prison, sai an kulle mana shi. Wannan ya kauyanci ne ai. Kawai mutum yana zaune lafiya kalau yana bidiyo yana mene, kun je kun mai asiri ya fara waƙa. Wannan waƙar da sakwasa ya ai matsala ce. Dan girman Allah ku ba shawara ya kura da waƙa. Wallahi tallahi wannan waƙa ba ta yi daɗi ba, wallahi ba ta yi daɗi ba, ko ba haka ba?
Naziru Sarkin Waƙa, baka dace da sarautar Sarki Sunusi ba, da gaske nake. Ga wanda ya dace da sarautar San Kano Sunusi. Amma kafin in ce wani abu, za mu yi judging da ni da ku. Ku ji wannan waƙa tukunna.
Ka duba wannan, ga kyauta, ga kirki, ga taimako, ga son yan uwa, ga son addini, ga son shugaban kasa.
Shin da Naziru Sarkin Waƙa da Sani Danja, wanne ne ya fi dacewa da sarautar waƙar San Kano? Mu haɗu da ku a comment section.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ina ga wannan watan da ya kama watan Sani Danja ne. Tun da ya waƙa shi ta Barau Jigijin Barau, yanzu shi ke trending. Ya yi amfani da wannan kalaman da ya a cikin waƙa shi ya jawo hankalin mutane. Dama abin da mawaƙi ke so kenan. Yayi abin da zai jawo hankalin al'umma su je su ji waƙa shi, su ƙara kallon ta, waƙa ta ratsa jama'a yadda yake so, ko ta daɗi ko ba ta yi ba. Yanzu wannan waƙar dai ta jawo ana zuwa YouTube ana ɗauko tsohon waƙoƙin shi na da waɗanda ma an mance da su, ana zuwa a YouTube ana ƙara kallo, ana ɗauko ana kawo a TikTok. Kun ga shi gaba ta kai shi ba baya ba.
Abin da Hausawa muka kasa ganewa kenan. Irin shi dai mawaƙi ko ɗan fim ko wani abu, guri ce wani abu a cikin fim ɗin nan na jan hankali ko waƙa shi wanda zai ja hankali jama'a su je su yi ta kalla abu. Sani Danja ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Waƙar Barau Jirgin ta je viral yawwa. A biya shi kuɗin shi kuma ku je YouTube ku ƙara kallo, nan ma ya ƙara kwashewa. Allah ya taimaka.
Hello viewers, na shiga TikTok ina scrolling kawai sai na ci karo da wakan da Sani Danja ya yi ma Kwankwaso. Ina kwance fa ban da lafiya, amma wallahi wakan nan sai da na yi dariya. Na ce wow, a sai ni ma fa zan iya yin waƙa. Wato na yi dariya ba kowa mawaki ne, anya ba zan yi ma gwamnan garinmu waƙa ba kuwa ni ma, ko zai samu ya sallame ni. Kun ji wakan? Bari zan sa muku. Na shiga comment section. Kun ga maganganu? Wallahi
Su sun gudu, mu mun tsaya, mu ne ki gudu, mu muke sa gudu. Sun ga ruwan kuru'u sun firgita, suna ta tsoron dodo.
Gaskiya Sani Musa Danja wannan wakan yayi. Allah ya ƙara hazaƙa. Ni ma ina nan zan soma waƙa kwanan nan.
Gwamnan Kano.
Sani Danja, Sani Danja, Sani Danja dai. Ana ta magana kan waƙar Sani Danja kaza, waƙar Sani Danja kaza. To Sani Danja dai yanzu yayi waƙa mai daɗi. Hajiya Ramatu FCT ita Allah ya tsallakar da ita. Allah ya cece ta, lallai ta ga dare da kadari saboda waƙar ta fa ta yi daɗi. In ta yi daɗi ku ce ta yi daɗi, ba na son hasada, ban son bakin ciki. Amma mu ji da ku sai mu dawo mu judging a comment section. Ga waƙar nan.
Marayu sun ce ke baba ce, masu iyaye sun ce ke ce, sun bar uwarsu sun ce ke ce.
Hajiya Ramatu FCT.
Unguwar tana nan.
Hajiya Ramatu FCT.
Tuni tana nan.
State Minister zaɓin kowa.
Amma wannan waƙa waƙa ce da na sa challenge na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, na sa mota, na sa babur, na sa 500, na sa 100,000, irin dai matasa a ɗan motsa su a abin nan. So daga ciki kuma sai na duba a cikin tafiyar gwamnatin waɗanda suke taimakawa gwamna suke, wato wanda za a shiga takara da su tare, wanda kuma daman can mutane ne masoya, wanda na sha faɗa a kafafen labarai cewa ni duk wanda kaga na yi waƙa, duk kusan wanda kaga na yi waƙa, na yadda da ingancinsa ne. Ba na yi wa mutum waƙa in tura masa waƙa in ce gashi na ma waƙa, a'a, sai dai ya tsince ta a gari, in ta yi suna sai ta je wajen sai ce a'a ai na ga kaza kaza kaza. So haka zalika wannan waƙar, shi kansa sanata da yawa daga cikinsu kira na suka yi bayan sun ji waƙoƙin sun fita a gari. So wannan ni pattern ɗina kenan. Kuma wanda ya kushe ya taimaka min wajen promoting ɗinta, wanda ma kuma yake so shi ma ya taimaka, because shi lokaci na social media duk wani abu da zaka zo ka yi, in dai zaka fito zaka sake ɗauko waƙar ka yi magana, ko positive ko negative, duk dai ka taimaki waƙar. Abin da nake so mutane su gane, shi fa rayuwa duk abin da ka yi ba wai yin abin ba ne, a'a, tasirinsa. Idan kai abin yana da tasiri, to shi ne ribar abu. Duk abin da kai da kuma bai yi tasiri ba, to ba shi da shi. Akwai wasu da yawa da suke fitowa suke cewa ba su taɓa jin waƙar siyasa irin wannan ba. Akwai wasu da suke cewa ba ta yi musu daɗi ba. Yawanci ma wasu ne suke gaya min. Dan ni ina da wani abu, yawanci idan na saki abu, abubuwan da nake yawanci feedback ɗin da nake nema yawanci based on na riga na gama da feedback tun kan ya fita. So ba na neman anybody's validation cewa ya ce a ya yi ko ya ce bai yi ba. Why? Because ba yau na fara ba. There was a time lokacin former president Goodluck Jonathan, na san sai na fito sannan zai biyo bayana ya fito stage a wancan lokacin, based on yadda yanayin Najeriya take da dai sauransu. Kuma alhamdulillah haka muka yi campaign, muka zagaya 36 state, ba mu taɓa samun wani matsala ba. Duk inda ya zo ni zan fara fitowa in yi wasa. So ɗaukaka ta Allah ce, ba wani wanda zai ba kansa ɗaukaka ko wani abu. Wani sai ya yi abin da ya fi naka daɗi kuma sai Allah bai ɗaukaka ba, kuma ba yadda zai kai kuma sai kai. Wasu kuma sun riga sun san yanayin abubuwa na, ni ina abu wallahi da gaske nake yi.
Kuma tun da aka fara wannan tafiya ta APC, ba na cikin tafiyar APC, sai kwanan nan ne muka shigo APC. Barau jim jim barau, barau rigijim barau, rigijin jim jim barau.
Barau jinjin barau, kai barau jigijin barau, jigijin jim jim barau.
Wato abin da ake nufi da barau jinjin barau, wato duk inda mutum ya cika ya kai, a misali mai kyauta ne, mai son talaka ne, mai yi ne, mai son Kano ne, mai son Najeriya ne. To in abu ya gama ya ce kai kawai cip cip rigijib, komai ya cika kenan. Su wannan shi ake nufi da barau. Kuma a waƙa akwai abin da ake kira hook. Akwai wani abu da za ka yi kamar ko chorus ko bridge, ko kuma ka yi creating wani hook just to draw attention. Akwai waƙoƙi na iri-iri, kamar wasu waƙoƙi da suka yi yayi amma an ɗan wuce, irin na su mutanen ko Senegal ne ko ina ne.